Malam, abubuwan da suke faruwa musamman a waɗannan kwanaki ya shafe ku, musamman ku da kuka samu dama na halartar ƙasa mai tsarki, kuka yi karatu haka kuma kuka daɗe a cikin ƙasar, har kuma Allah ya dawo da ku nan. Kusan na san bai ma wuce lokaci ƙanƙani ba ka sake zuwa ka ɗauki wasu kwanaki a wannan ƙasa mai tsarki, aka ibada ta umara da kuma ziyara da sadar da zumunta. Wani abu da kusan musabbabi dai shugaban ƙasar, me sunan ƙasar? Burkina Faso ko Burkina Faso? Wane ne sunan shi?
Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore. To shi wannan shine kusan duk ya ɗauko ake ta kai komo da sauransu. Wasu na ganin me yasa ita ƙasar Saudiya ta zaɓi, me kuke ganin hikimar ba da dama ga ƙasashe daban-daban, tunda ba Najeriya kawai ba ce, a je ƙasarta a yi karatu na addini, a maimakon addini ɗin sai ana ganin me yasa ba za ta ba da dama wasu, in za a ɗauki kamar mutum 100 a Najeriya a wannan shekara, a ce misali 30 addini, 30 likitoci, 30 injiniyoyi da sauran dai nau'uka na buƙatuwa na al'umma. Sai ta tsayi zuwa ga addinin kawai, domin kullum ta yayo ku kusan 100 ko 50 ko 70 a shekara, sai a dawo kusan baku da gurabun da za ku ci gaba da aiwatar da al'amura. In ba a isa ba sai ku ƙare a jayayya a masallatai. To tambayoyin na dai, amma mu fara da wannan gaba, algatu ba.
Alhamdulillah, muna ma Allah madaukin sarki godiya da ni'imarsa wanda yake ba za su ƙididdigu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kuma alal haƙiƙa na daga cikin abin da ya ɗauki hankali ga dukkan wanda yake da kishi na addini a waɗannan kwanuka, musamman a kafafen sadarwa na zamani, shine wannan batu na shugaban ƙasar Burkina Faso, shi Ibrahim Traore, wanda muke addu'ar Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, ya ƙarfafe shi. Allah madaukakin sarki ya ganar da shi gaskiya ya kuma ba shi ikon bin gaskiya.
Amin ya Allah.
Alal haƙiƙa, duk wanda ya san wannan bawan Allah, tun lokacin da ya bayyana, duk wani mai kishi a kowace ƙasa yake, musamman in ɗan Afirka ne, kai har da ma waɗanda ba Afirka ba, in dai masu kishi ne, suna sha'awar shi.
Gaskiya.
Gashi matashi, gashi kuma yana da himma ƙwarai da gaske, wanda salo na mulkin shi a siyasance abu ne da yake ba da sha'awa ƙwarai da gaske. To alhamdulillah, cikin 'yan kwanaki waɗanda yake ba su da yawa, ya faɗi magana da ta ja hankalin al'umma ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Wanda abin da nake kallo shine wai Bahaushe ce kowane allazi da nasa aman.
Na'am.
Kowa yana da ɓangaren da Allah Subhanahu ta'ala ya ajiye shi. Idan ya tsaya a wannan ɓangaren, zaka ga cewa an kai ga gaci, an cimma abin da ake so a cimmawa. Wato mai ilimi na likitanci ya tsaya a ilimin shi na likitanci, kar ya shiga cikin ilimin da ba nashi ba.
Na'am.
Haka mai ilimi na kimiyya, haka mai ilimi na karantarwa. Wani shi ilimin sa ma karantarwa ne a cikin aji, amma yana da ilimi, sai dai bai da ilimin da zai sa ya hau ƙila kan mumbari ya yi wa'azi. Kamar yadda muka sani, mu ma a cikin malamai akwai wanda Allah ya bashi ilimi na karatun zaure, wanda idan ka zo gaban shi, duk ilimin ka, duk kwarewarka a gaban mutane akan mumbari, wallahi sai ka rena kanka a gaban shi.
Gaskiya.
Saboda Allah ya bashi wannan ilimin, Allah ya hore masa zaure. Amma da za ka ɗauko shi ka ce aka kalla ga zaure, ga mumbari ka hau, to nan kuma za a samu matsala, ba zai iya ba.
Gaskiya ne.
Sai ya shiga cikin daburcewa da damuwa. To haka 'yan siyasa, malam, idan suka tsaya a fagen mulki na siyasa, musamman suka yi dabaru na makamar siyasan suna tafi a kanta, abu ne wanda yake za ka ga ana jin daɗin abin da suke yi. Amma daga lokacin da mutum ya ce zai kauce ya faɗa wata hanyar da ba tashi ba, to zai iya faɗawa cikin matsala kamar irin wanda da take faruwa yanzu. Alal haƙiƙa, wannan bawan Allah ya faɗa abin da ya faɗa, wanda yake ya faɗa ne bisa jahilci. Gaskiya bai sani ba. Uzurin da iya kawai za mu yi masa kenan, dan inda ya san wace ce ƙasar Saudiya da irin abin da Saudiya take yi, to da ba zai faɗa abin da ya faɗa ba. Domin kaga batun cewa Saudiya sama da shekara 1000 tana wahalar da su, ta mai da su bayi, ta yi kaza. To ya nuna shi bai ma san me yake ba, bai san ma tarihi ba kwata-kwata, ƙwarai da gaske. Domin Saudiya ba ta taɓa wata ƙasa mulkin mallaka ba a tarihi. Turawa su suke mulkin mallaka na Amerika, na Faransa da makamantan ire-iren ƙawayensu, su suka yi wannan. Saboda haka yaren da yake magana da shi kansa ba Larabci ba ne, yaren mulkin mallaka ne da suka yi musu mulki. To kaga duk waɗannan abubuwa ne da bai sani ba sai faɗi wannan magana. Kuma abin da nake so, Malam Abubakar, in fito mana duniya shi a nan wurin shi, wato Saudiya ba karatun addini kaɗai take koyawa ɗalibai ba. Guraben karatunta ba na addini kaɗai ba ne. Ƙwarai da gaske. A Saudiya tana da jihohi da yawa wanda yake sun kai guda 15 zuwa 16 in ban manta ba. Jihohi ne na Saudiya. Suna da jami'o'i wanda suka shahara sama da jami'a 50 wanda suna ba da admission kowace shekara. Akwai ilimin kimiyya, akwai na ainihin wato ilimi na likitanci, akwai ilimin engineering, akwai ilimi na abin da ya shafi wato addinin kansa da ake magana, akwai ilimi na economics. Babu wani ilimi da kasan ana yin shi a duniya a bokwance da Saudiya ba ta ba da admission akan shi, kuma scholarship.
To me yasa ku kuka makale ga na addini?
Ba makalewa muka yi ba.
To.
A nan shi ne nake so in fito da shi.
Yau eh.
Duk ɗalibi yana zuwa ya nemi abin da yake da ƙishin ruwa a kansa ne, ko ka ce wata ƙasa. Yanzu wannan ilmin muka da muka ambata yanzu, muna yin irin su anan. Amma mu ɗin nan wata ƙasa ce da misali muke yin magana da yare na Turanci. Bai da ma Saudiya ba Turanci take ba. Idan zan koyi wani ilimi da ake koyar da shi da harshen Turanci, babu ko shakka sai na fi ƙwarewa da saninsa sama da wanda zan koye shi a ƙasar da su kuma ba Turanci suke ba. Idan zan koyi wani ilimi da ake koyar da shi da harshen Larabci, babu ko shakka ba zan ƙware ba a nan inda ba a Larabci sai Turanci, saɓanin yadda in naje inda ake Larabcin zan koye shi in ƙware a kansa, in san abubuwan da suke da alaƙa da wannan ilimin. Muna da ilimi na kimiyya da fasaha, muna da ainihin engineering, muna da economics, muna da duk wani abin da kake, muna da likitanci. Muna ƙishirwan ilimin addini.
A nan Najeriya ko a wata ƙasa?
Ilimi mai zurfi har a nan Najeriya. Wannan ya sanya kake ganin ɗalibai sukan tafi su nemi wannan gurbin karatu na addini. Amma ba don babu waɗancan karatuttukan ba ne. Kuma batun adadin ɗalibai da ake ba admission ba wai ya tsaya kawai a adadin da mutane suka fi shahara ba ne. Abinda zan ɗan waiwaya mana baya shine, Malam Abubakar, yawanci ɗalibai ba su ma san Saudiya tana ba da admission ba.
Shi ɗin ne.
Sai ta ina? An san ta ne ta hanyar ba da admission na addini. Lokacin da aka samu waɗansu ɗalibai suna zuwa Saudiya su karanto ilimin addini, kuma su dawo su yi aiki na karantar da addinin, sai ake gane cewa a ashe ga wani wuri da ake zuwa karanto addini. Wanda ya kalle su za su ba shi sha'awa. Suna tafiya akan hanya na ƙwarai, akan tafarki madaidaici, ba wata fitina, ba ta da hankali. Don ba za ka taɓa gani ba, Malam Abubakar, na ƙalubalanci ko waye a duk duniya, ba za ka taɓa ganin ɗalibi ɗan Saudiya ɗan ta'adda ba. Duk duniya babu. Ɗan ta'adda wai Saudiya ya je ya karatu na addini ya dawo ya zama ɗan ta'adda a ƙasar, babu wannan duk duniya.
A ba ma.
Ba wai a duk duniya wannan ƙalubalantan ka je ka bincika ka gani.
Ya hayyu ya
To sai ya zama kaga idan ɗalibi ya dawo ya zama karantarwa ne a gaban shi, ba ta'addanci ko ta da fitina ba. Akwai ɗalibai da yawa da suka fuskanci jarabawa a ƙasashensu, kamar shi wannan malami na Burkina Faso, ɗalibin Saudiya ne. Ko a Saudiya ɗalibi ne mai mutunci, mai kamun kai. Malam Abubakar, yadda muka samu labarinsa, mu ba mu same shi ba, malamanmu ma da suke gaba da mu a jami'a sun same shi a matsayi, sun ba da labarin salahashi da mutuntakarsa. Ya faɗi ra'ayinsa ne a cikin mulki na demokuraɗiyya a matsayin shi na ɗan ƙasa mai ‘yancin ya faɗa abin da yake ganin fahimtarsa ce. Aka tuhume shi akan wannan, dan me zai faɗi wannan?
Ka san mulkin soja ne ake, malam, mulkin soja ne ake.
To misali, ai shugaban ƙasa yana da dama ya faɗi abin da yake so. Haka shi ma ɗan ƙasa talaka yana da ‘yanci ya faɗi abin da ya kamata ya faɗa. Misali. So a taƙaice, Malam Abubakar, wannan abin da ɗalibai suke kallo masu son ilimin addini, su kuma sai abin yake burge su.
Ga malam wane ya je ya yi karatun addini, ya zo yana ta bamu ilimi, ai ni ma ina sha'awa in zama irin shi. Sai je shi ma ya ce zai nemi addini a can. Wannan uba ne yana so ɗan shi ya zama mai addini irin malam wane, shi ma sai ce ɗana je ka nemi karatun addini. Malam Abubakar, mutane ba su san cewa Saudiya ana zuwa a koyo likitanci ba.
Ba a sani ba.
Ba san cewa ana zuwa a koyo engineering ba. Ana koyo kimiyya da fasaha, ana koyo economics, duk abin da ka sani wallahi babu ilimin da babu. Ana koyo ilimin geography, ilimi na sanin yanayi. Babu abin da babu. Kuma suna bayar da scholarship. Yadda ake ba da scholarship akan harkar addini, haka ake bayar da shi akan wancan.
To amma me yasa malam, kaman ku da yanzu kuka fahimci haka, ba ku ƙoƙarin wayar da kan 'yan ƙasa cewar a'a, ba fa kawai ilimin addini zalla?
To albishirin kamar Abubakar.
Na.
Mun wayar da kan mutane, kuma yanzu haka, yanzu maganar da nake maka haka, a Saudiya ma an kai matakin da yanzu idan har kana so kai karatu a Saudiya, to ka nemi karatun boko, ka fi saurin samu, ka fi saurin ka samu admission. A bana akwai waɗanda aka ba su admission, akwai wanda su bara suna nan suna karatu, akwai wanda sun ma gama sun dawo. Yadda ake samun admission a neman ilimin addini a da, yadda duniya ta juya da zamani, to an fi samu yanzu a karatun addini.
Karatun ko karatun boko?
Karatun boko, afuwan nake so ce, karatun boko. Yanzu masu wayo da sun je suna applying, domin Saudiya ba ta da wakili a kowace ƙasa na admission ɗinta. Idan kana so ka nemi admission a Saudiya, kawai za ka yi hulɗa da ita ne kai tsaye, ko dai da jami'ar da kake so ka tura takaddunka da requirement, wato dokoki da sharuɗan bayar da admission da suka sanya, ka cika, ko kuma za ka yi hulɗa da ƙasar Saudiyyar kanta, domin ci gaban da suka zo da shi kenan yanzu. Ma'ana ita kanta hukumar ƙasar, ka nemi jami'a a ƙasarta ta hanyarta. Kana da dama ka nemi jami'a biyu, uku, huɗu, su sai su tura takardun zuwa wa'innan jami'o'i. Duk wanda suka baka admission shikenan sai ka taho. Za kuma ka iya hulɗa da jami'a kai tsaye ka nemi admission, wanda in suka ɗauke ka suna yin tarshihi ne. Tarshihi shine kamar a ce an yi zaɓe ne na farko na tantancewa. An tantance ka, sai a tura wa wato hukuma da take kula da harkar ilimi. To mun zaɓa wane da wane da wane daga ƙasa kaza, su adadinsu kaza, muna ganin in kun amince shikenan sai mu aika musu da admission. To su kuma wannan hukuma za ta duba ta gani, sai ta tabbatar mutum biyu, mutum biyar, mutum 10 da kuka ce kun ɗauka, mun yadda sun ma yi kaɗan, a ƙara musu biyu ko a ƙara uku. Shikenan sai a bada. A'a, sun yi yawa, a rage guda biyu ko a rage guda uku. Haka abin yake faruwa. Kafin ƙarshe sai kaga an tura wa ɗalibi da final admission. Haka yake yi, Malam Abubakar. Kuma abin da baka sani ba shine, in ƙara gaya maka yanzu misali, muna da manya-manyan wato malamai waɗanda suka yi karatu a Saudiya. Bizzat ma misali, Jami'atul Islamiyya. Da yawan mutane sun ɗauka jami'an Madinan nan ita kaɗai ce jami'a a Saudiya, ko ba haka ba?
Na'am.
Ka san da haka. Jami'atul Islamiyya ita kaɗai tana yin admission wajen mutum 80.
Take ba Take ba 'yan Najeriya?
Kwarai da gaske. Wannan ina faɗa maka tana yin wannan admission ɗin kafin ma su fara darasan da suka shafi zamani. Lokacin da ake admission na zallan addini. Domin Jami'atul Islamiyya wato jami'a ce ta baƙi asalan tare da 'yan ƙasa, amma an buɗe dama ne ga baƙi waɗanda ba 'yan Saudiya ba su zo su yi karatu. Shi sa kake ganin adadin admission ɗinsu yake yin yawa. Ka kamar lokacinmu da aka ɗauke mu, mu 31 ne. Amma ba mu bar jami'a ba malam sai da aka ɗauki ɗalibai sun kai wajen mutum 80. So waɗannan adadin da ake ɗauka ba wai duk wanda ya zo kuma wai tabbas tabbas sai sun zauna sun yi karatu ba. Ana sake tantancewa a can. Ana sake jarabawa, ana sake binciken lafiya. Ana iya samun wasu sun cancanta, wasu kuma a samu mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu suna da matsala, ana mai da su ƙasarsu. Su dai sun ba da admission. Idan ka zo kuma har ka gama karatunka, komai an ɗauki nauyin sa, Malam Abubakar, daidai da abun rubutu ana baka abin da zaka siya da shi.
Subhanallah.
Shi dai wannan ba za a ce ga biro na rubutu ba, kai zaka siya da kanka, amma ana baka kuɗin siyan biro. Littafin kuma za a baka. Abincinka safe, rana, dare za a baka. Yanayi mai kyau na karatu an baka.
In lokacin sanyi ne, a saman maka da ɗima da wuri mai ɗumi, domin a aji za a kunna maka hita, ba wanda zai cutar da kai ba, ka ji dai sanyin nan da zai hana ka karatu. To gashi, idan ko yanayi ne na zafi, za a kunna maka AC, shi ma ka samu yanayi mai kyau wanda zai baka dama ka yi karatu cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali. An baka wurin da zaka kwanta lafiyayye mai tsafta. Malam Abubakar, wallahi malam, ina tabbatar maka da cewa ban ɗakin da ɗalibai ke zuwa su biya buƙatar su, wallahi zaka iya ajiye dadduma ka zauna a gefe ka ci abinci a ciki saboda tsaftarsa. Kana shiga kana fita, mai aiki yana gogewa.
Yana gogewa.
Ana wankewa, ana komai. Batun ɗauke wuta kuma babu. Ɗakin ka gashi nan komai. Akwai ɗaki mai mutum ɗaya, akwai mai mutum huɗu, akwai mai mutum shida, duk ba yadda babu. Kai, akwai gidaje ma na waɗanda suke da iyalai, hostel ne na masu aure. Za a baka mafi karanci a baka two bedroom flat.
In mutum ya tafi da iyalin shi.
In ya tafi da iyalinsa, a baka two bedroom flat, shine mafi karanci. Sannan akwai wasu gidajen da suke da wani irin tsarin gini wanda su ba a flat flat bane, su suke yanka shi da kansu. Manyan gidaje ne wanda ake yin su kamar asali an yi hotel ne dama, za ga hawa 10 kaza, sai ya zama hostel ne na ɗalibai. To a irin wannan ginin, Malam Abubakar, mafi ƙarancin abin da za a ba ɗalibin da yanzu nan ya aure zo da matarsa, ko a ce daga shi sai matarsa kadai, shine a baka self content. Ka san self content ɗin na Malam Abubakar, girman ɗaki ɗaya ya kai girman 3 bedroom. Ɗaki ɗaya kawai a cikin wannan self content ɗin sai a baka guda biyu, shine mafi karanci, tun daga kai sai matarka ne. Sai a baka guda biyu irin shi, gaban ɗakin ga komai. Kai yanzu kai ka san yadda za ka sa ɗakin ka. An baka girman 3 bedroom guda biyu, ya za ka yi da shi?
Gaskiya.
To idan ko a tsari yake na gini da aka yi wannan flat flat, na ce maka mafi karanci shine two bedroom, three ake bayarwa, har four, har five bedroom akwai waɗanda ake ba, gwargwadon adadin nauyin iyalansu, gwargwadon abin da ake musu. Kuma duk shekara za a baka ticket na zuwa hutu da dawowa.
Da dawowa.
Kuma duk shekara a baka kuɗin siyan littafi. Duk ana yin wannan. Kuma babu wani wanda Saudiya take ce masa in ka je ƙasar ku ka zama fitinanne. Abin da ake koya maka shine ka ji tsoron Allah, ka kaɗaita Allah shi kaɗai, ka kai shirka da shi. Abin da ake kenan. To Saudiya ta zo, dama akwai waɗancan jami'u da na gaya maka cewa suna karantar da ilimin boko na zamani. Akwai jami'o'in da zallan boko ne ma. Jami'atu Malik Abdulaziz a Makka, a Jidda afwan, zallan boko ne ta ilimi na petroleum, ba wani batun addini a cikinsa. Akwai jami'o irin su Jami'atu Talal ibn Abdulaziz a Riyadh, boko ne. Jami'atu Taiba, boko da Islamiyya. Jami'atul Islamiyya yanzu boko da Islamiyya. Duk babu wanda babu. Ga Profesa Isa Ali Pantami, wanda babu wanda bai shaida abin da ya yi a cikin wannan ƙasar ba, ba ma ƙasan ba, har duk duniya sun shaida ƙoƙarinsa da irin abin da ya yi da amana da ya riƙe da aka ɗanga masa. Malam Abubakar, addini ya karanta, yake da addinin. Ba ina cewa shi jami'a ya yi a Saudiya ba, amma abin da ke nuna maka, a tarihinsa ya karantar a Islamic University da ke Madina. Ya ji ya karantar da fiqh ne, ya karantar da hadisi ne, tauhidi ya karantar, me ya karantar malam? Ya karantar da kimiyya da fasaha ne, boko ya karantar a wurin, computer science ya karantar. Yana da ɗalibai da ya karantar ya yaye, suka yaye a ƙarƙashinsa, Larabawa ne, Turawa ne. Malam, muna Madina, babu ƙasar da babu. Malam, ka san babu yadda za a yi a ce wai Amerika ta bari ɗanta ya zo ya karatu a Saudiya idan akwai matsala. Abin da kamar abin da ake tura wa duniya a nuna musu fitintunu, ka wannan fitina ce kawai ta siyasar na mulki kawai. Amma akwai 'yan Amerika, akwai 'yan Ingila, ba ƙasar da babu ɗalibanta a Madina kaɗai a cikin wannan jami'ar ta musulunci.
To kusan babban fa'idan shi wannan zama da muka yi, malam, bifi wanda ko ni din na ƙaru ba, cewar muna da 'ya'ya da muke ce ku yi azama ku je Saudiya, ku je Madina, amma lissafin mu shine su je su biyo hanyar da muke kanta. Saboda me yasa muka ambaci haka din? Yana da kyau su gajiye mutum da iyayensu almajirai ne haka, amma kun jin cewar akwai wasu makarantu na boko kuma su ma suna ba da irin wannan damar da ake ba masu karantu addini. To kaga wannan zai ba mu dama ce okay, yara fa su nemi irin wannan dama, su nemi masana domin su an karar da
Malam Abubakar, har mata fa, ba wai maza ba, har mata ana ba admission. Akwai Jami'atu Nura a Riyadh, mata ce zalla, kuma karatun boko suke na zamani da na addini a haɗe. Kwanan nan duka bai fi cikin satin nan zai kai kwana 3 ina ga in ban manta ba, aka sa mai sabar chancellor ta jami'ar, aka canza ta, mace ce.
Maza ba sa zuwa. Suna da tsare-tsare ne, malam. Mu wato ba ma bincike ne. Kuma abin da ya sa, Malam Abubakar, in ƙara fito maka, wallahi an fara sanin wato Saudiya admission ɗin take bayarwa da scholarship ne ta ɓangaren addinin aka riga sani, sai ake tsammanin shi kaɗai ne abin da suke. Amma ba shi kaɗai ba ne, suna da ɓangarorin karatun zamani da yawa, har pilot. Pilot, ina ce maka ana zuwa ana karatun pilot a Saudiya, kuma a scholarship za su bayar. Suna da wasu courses ɗin da sukan ce biya za a yi idan ya wuce ka'ida na shekaru, amma duk wani course da shekarunsu bai wuce ba, shi applicant kyauta suke ba da shi, kuma full package ake bayarwa, da na bokon da na zamanin. Kuma yanzu ina tabbatar maka, wallahi wanda suke neman Saudiya mafi yawa yanzu karatun boko suke nema, ba wai babu ba ne. Eh, ana samun har na addini. Shi advantage din shine za ka je kana karatun boko ne, amma kuma kana koyan addini.
Addini. Kai, wannan babban abu ne fa.
A Madina, ba Madina ba jami'ar Madina kaɗai ba ce, Islamiyya kaɗai ba ne jami'a. Akwai jami'a ta ɗaya ba, akwai jami'a ta ga sunan da yawa. A Makka akwai su Ummul Qura, a Makka suke. Ga Dr. Gumi, ta'addanci ya zo yake yi, a ina yi karatu? Kaga ba haka ba ne a tunanin da ake yi. Sheikh Ja'far Mahmud Adam ta'addanci yayi, a ina yi karatu? A Saudiya yayi karatu. Ga sunan Sheikh Abdul Wahab, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ta'addanci suke yi, a nan suka yi karatu. Ga sunan birjik, ga sunan birjik. To Malam Abubakar, abin da nake son faɗa maka, a Islamic University kaɗai da ke Madina muna da ɗalibin da ya gama yanzu haka ambassador ne na ƙasarsu. Ambassador ne. Ƙasarsu za ta yadda ta turo shi a matsayin ambassador idan ɗan ta'adda ne ko rashin mutunci yake? Haka ba zai yiwu ba. Sannan muna da waɗanda suke su ne alƙalan alƙalai a ƙasashensu. Malaysia nan da kake gani duk ci gabanta tana da ɗaliban da suka gama daga jami'ar Islamiyya ta Madina, kuma suna nan su ne shugabanni da ministoci a ƙasashensu da yawa. Mu nan yanzu mu dawo ma Najeriya, Malam Abubakar, muna da manya-manyan alƙalai 'yan Saudiya wanda suke karatu ko a Saudiya ko a jami'an Madina kanta. Misali, ta'addanci suke yi, kuma ashe ana buƙatan su. Saboda haka idan ka karanta addini ba zai hana kai aikin gwamnati ba.
Ba zai hana ka.
Ni addini na karanta, amma ni yanzu ma'aikacin gwamnati ne, Malam Abubakar. Kuma a gwamnati nake aiki, gwamnati ta san da ni, tana biya na albashi a kowane wata. Yanzu gwamnati za ta ɗauki nauyi na ina ta'addanci ta riƙa biya na albashi a kowane wata? Ashe kaga akwai tufka da warwara kenan akan lamarin gwamnati. An shiga cikin wani harka na siyasa, malam. Turawa sun yi nasara wajen raba tunaninmu, malam. Tun da aka yi September 11, salo na siyasar Saudiya ya canza saboda matsin lamba daga Turawa. Kuma ana tunanin cewa su Usama bin Laden sun yi kaza, an yi kaza, abin da ya faru na World Trade Center da aka yi. Sai zama sai da doka. Da Saudiya takan zo har ƙasar ka ta ma yi maka interview, ta yi maka jarabawa, in ka ce ta zo ta baka admission. Amma yanzu tun da wani abin ya faru, ana cewa su suke ganin su suke yaye yan ta'adda. Usama bin Laden ba ɗalibin jami'atul Islamiyya ba ne, a shi kawai ɗan Saudiya ne, jinsiyar Saudiya ne shi. To sai ake tuhumar ta, sai zama to su yanzu wannan abin da ake kallo, ya kamata duk ɗalibin da za su ba admission ya zama da izinin ƙasarsa a hukumance ne an yadda ya zo ya karatu, dan ta wanke kanta cewa ba ta'addanci take koyawa ba. Shi yasa aka zo da ka'idar sai ka karɓo letter daga hukuma na ƙasar ku, aƙalla ma a ga coat of arm daga Federal Ministry of Education ta Najeriya, sai an baka takarda, sannan da takarda daga Foreign Affairs. Duk waɗannan dokoki ne suka sanya wanda ɗalibi sai ya cika requirement ɗin nan kafin ya samu admission. Yanzu ma suka ƙara da cewa sai an samu police character daga wurin hukumar 'yan sanda ta ƙasar ku cewa kai ba a taɓa samun ka da laifi ba, kai ba ɗan ta'adda ba ne. Eh, Malam Abubakar, mu da suke ganin cewa kila sun san mu, mun yi karatu a wurin, Malam Abubakar, muna da dokoki daga gare su. Ba kowa kawai zaka zo ka bashi recommendation letter ya ba. Eh, to kai mun san ka, wannan da zai zo kai recommending ɗinsa cewa kai mai alaƙar ka da shi, shekara nawa ka san shi, eh, mutumin kirki ne ko kuwa mutumin kirki ba ne? Abubuwa irin waɗannan da tsatsaura, saboda kar ka yadda kai ma ba da wani wato ɗalibi ka mai sanayya sama-sama. Su ma kaga suna son sai na ƙwarai ne zai zo, dan ana so ne a samar da mutanen ƙwarai, Malam. Ka fahimta? Saboda haka ɗaliban da suke karatun boko a Saudiya umuman dukanta, wallahi tallahi, Malam Abubakar, Allah kaɗai san adadin su, domin akwai Waɗanda jami'a ɗaya za ta ba mutum biyar admission, wata jami'a ta ba 10, wata jami'a ta ba 20, wata jami'a ta ba da mutum biyu. Akwai jami'a da mutum ɗaya za ta bayar, akwai jami'ar da za a zo ma ko ɗaya bata ba admission ba ɗan Najeriya misali, duk yana faruwa. Wata kuma sai ta ba da da yawa.